Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 43. Ta shafi cikin Babandi da ke jikinta, sai kawai ta sa hannu a kai. Na shiga uku, na kashe kaina ni Taslim. Ta faɗi da murya a ɗage, kusa ma babu wanda ya ji. Mami na ɗakinta, yayin da su Wali suke can suna murna ganin Humaira sun kaɗa sashen Abba. Wannan ne yasa ta yi kiɗanta ta yi rawarta, ƙarshe ta miƙe ta zura hijabinta ta ɗauki post ɗinta. Gwara ta je wajen Jannat don ta nema kanta mafita. Ciki dai ba zai zube ba. Babandi ya rantse idan ta zubar, to fa sai ya ɗauki mummunan mataki a kanta. Wannan ne abin da take shakka, saboda ba ta son ya kira ta a waya ne, ya sa ta kashe wayarta gaba ɗaya. Ba ta ko marmarin buɗewa gudun kada ya nemi ta zo. Mami kuwa ko kaɗan ba ta da labarin zuwan Humaira. Tana ɗakinta saboda abin duniya mata zafi. Sauyin da Abba ya mata, ga waya da ta yi da Anna, inda ta fesa zagi ta uwa ta uba ga Abba a wayar, sakamakon ta bar gidan Jannat tana hanyarta ta koma Agadas, yayin da Jannat ta yi mata rakiya. Ita dai mami bata iya cewa komai ba. Humaira da Fadil zaune a gidan Abba. Hira suke hadda Fadil, wanda yake yi wa kallon ɗa a yanzu sama da siriki. Su Walid da Musin na gefen Fadil suna cin chocolate ɗin da ya basu. To mama na ba za ki kawo mijin naki ruwa ba? Sai kuma kunya ya kama ta, ta miƙe tana murmushi. Ki shiga can, an yi muku girki sai ki taho da shi. Ta amsa da to, sannan ta fice. Su Walid suka bi bayanta. Fadil ya bi ta da kallo kamar ya maida ta ciki. Allah ya sani, bai san adadin san da yake yi wa baiwa Allah nan ba. Haka nan Allah ya sanya masa. Baya fatan kuma ya so wata bayan ita. Ya fi ƙaunar ƙare rayuwarsa tare da ita. Ɗana Fadil, magana Abba ta katse masa tunaninsa. Shi yana can kallon ‘yarsa, shi kuwa idanunsa yana kansa yana murmushi, da ƙoƙarin auna irin ƙaunar da ya gani a idanunsa da yake nuna ‘yar tasa. Ya yi saurin amsa gami da ɗan shafa ƙeyarsa, dan ya ɗan ji nauyin Abba. Banda iyayensa maza, babu wani ko wata da yake jin nauyin nuna soyayya Humaira a gabansa. Hatta anta amarya ba nauyin ta yake ba. Dan sun je gidan su ɗaya da daddare bayan aure, Alhaji ya musu nasiha. Ka ce kana da magana, kuma na ji ka yi shiru. Sai yanzu ya tuna ya kira Abba ma a waya tun kafin zuwansu, akan za su yi wata magana. Ya jinjina kai, "Eh Abba, na ɗan sha'afa ne. Dama akan zancen abokina ne Ridwan game da Umita." Abba ya tara numfashinsa yana murmushi. Na san da magana. Yaron da kansa ya zo ya same ni. Ya nemi izinin zuwa gurinta a can Bici don su ƙara daidaita kansu. Ban kuma amince masa ba, sai da na nemi yardarta ta waya, ta kuma amince. Bayan wannan ban dai san ko akwai wani abu ba. Fadil ya sha mamaki. Shi fa sati guda kenan da Ridwan ya nemi alfarma ya je masa wurin Abba. Shi ko ya mamance, domin idan ya gama wasu uzurorin nasa, babu abin da ke yawo a kwakwalwarsa face Humaira da tunaninta. Cike da kunya da ɗan murmushi ya ce, "Oh, Abba ai sati guda kenan ma da muka yi magana da shi, ni ne dai ban samu zuwa ba sai yau." Dariya Abban ya ɗanyi. To ai shi tuni ma ina gade ya je. Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi. Abba ya amsa da amin, suka ci gaba da hirarrakin duniya. Ita ko Humaira shigar ta babban falo tana jin hirar da su Wali suke mata, wai Anti Taslim tana nan, Anna kuma ta bar gidan, wai sun yi faɗa da Abba. Ita dai bata ce komai ba, amma ta cika da mamaki. San ba ta da labarin tafiyar Anna, wato dai saboda Jannat ita ma ta bar gidan. Taɓe baki Humaira kawai tai, ita kam tana tausayawa Abbanta. Da ganin yadda ya rame ma za ka fahimci cewa akwai damuwa cike da ransa, wanda ta sani ba zai wuce sharrin mami da yanzu suka sani ba. Ganin sun kasa barin hirar gulmamakin da suke tsinta ya sa ta daka musu tsawa. To ya ishe ni haka nan, mami tana gida? Suka amsa da eh. Ko dan Abba ita kam za ta shiga su gaisa, ko ba komai ta haifi Rihana, ta haifi mutum irin Yaya Mubarak mai kirki. Sannan siyasar, waɗanda yanzu tsakaninsu babu laifi an samu sauyi. Da sallama a bakinta ta sa kai a ɗakin ta shiga. Mami ta ɗago daga kallon waya da take ta dube ta, dan bata gama tantance ita ce ba ko ba ita ba. Babu shiri fuskar nan tata ta koma kamar an aiko mata da saƙon mutuwa. Kallonta take tana ƙara nazartar tsadaddan leshin da ke jikinta da mayafin. Mayafi ne na masu kuɗi, fatar ta kuwa kamar ka taɓa jini ya fito. Ga wani cikowa da ta yi. Wallahi da a ce za ta iya yanzu za ta tsire Humaira da wuƙa ko ta huta da wannan azabar baƙin cikin da take ji game da ci gaban da ta samu. A ɓangaren Humaira ko, tana nufarta tana ƙara hankalta da yadda ta rame sosai. Mami ina wuni? Ta gaishe ta a mutunce. Madadin ta amsa sai ta kawar da kai ta miƙe tsaye ta juya mata baya. Hawaye suka zubo mata. Hawayen baƙin cikin wannan ɗaukaka da bata fito daga tsatsanta ba.
Sai ma ya kasance yaranta sun ƙare a wahale. Me ya kawo ki ɗakina? Ki tashi ki fice min, ba na buƙatar ki balle gaisuwarki. Humaira ta shanye zafin magana da ta jefa mata. Wato dai ita mami ba za ta taɓa saukowa ba. Ki yi haƙuri. A zafafa ta jiyo. Haƙurin uwarki zan yi? Ta yi mamakin ganin hawaye jage-jage a kwance akan fuskar mami. Ta kuma cika da al'ajabin wannan zagi da ta bi marigayiyar uwarta da shi. Mami, me ya zafi? Wani banzan kallo ta mata. Ita ma Humaira ranta ya gama ɓaci, sai ta farfasa take. Har abada ke dai Humaira na tsane ki. Ban taɓa ƙaunar ki ba, ballantana kuma ita uwarki Fatima. Ki gaggauta cirewa a ranki wai ni Maryam zan taɓa miki kallon wata aba da zan kalla da mutunci a rayuwa. Ke dai annoba ce, domin tun shigowarki cikin rayuwata nake fama da abubuwa iri-iri na rayuwa. Ki fice min a ɗaki. Da murmushin bakin ciki ta miƙe tsaye. Ji ta babu wani sauran gurbi na daraja da ta ba mami a zuciyarta. Dama ta jima tana hasashen wannan rashin ƙauna. A yau kuma ta tabbatar mata da hakan da bakinta. Ko baki furta ba zan fice mami. Na jima da fahimtar dama ba kya ƙaunata. Fuska biyu kike nuna min. Sai dai ki sani mami, ni dai Humaira ya ce ga Abba, ta jini da tsoka. Babu mai sauya tuwo suna. Ai dukan ruwa ba zai hana gwarje amo ba. Kin so ganin rayuwata ta lalace. Kin so ki ganni na lalace, sai dai kuma ba alfahari ba. Alhamdulillah, ‘yar Fatima ta samu abin da baki taɓa zato ba. Rayuwarta ta inganta, ta kuma samu miji ɗaya tamkar da dubu. Bana alfaharin kasancewa na samu abin da wasu ba su samu ba, amma ina alfahari da mijin da Allah ya mallaka min. Da ke da babu a rayuwata ba zai amfane ni da komai ba. A baya ina miki kallon uwa kuma mai share min hawaye. A yanzu kuma ina miki kallon matar uba, mara kirki, mai son zuciya. Ki sa a ranki, insha Allahu yanzu kika so maganin ci gaba na a rayuwa ba dai ci baya ba. Na bar ki lafiya. Tana kaiwa nan ta juya ta fice, jikinta har rawa yake saboda tsabar ɓacin rai da tsananin fushi. Idanunta sun kaɗa sun yi jawur, amma hawaye ya ki zuwa sai sauke numfashi da take akai-akai. Gaba ɗaya ta mamance da wani batun Ladidi da ruwan da za ta kai. Sai kawai ta koma falon Abba cikin wannan yanayi. Mami kuwa baki ta sake tana kallon hanyar da Humaira ta bi. Wani irin shock ne ya shige ta ba ɗan kaɗan ba. Humaira dai, yarinyar da take rainawa, ita ce dai ta buɗi baki ta mata wannan ɗiban albarka da maganganu masu zafi da soya zuciya. Ita fa Humaira take wa biyayya a baya kamar ta kwanta ta taka gadon bayanta ta wuce. Sai ta zube dirshan tana auna maganganun da ta yarfa mata. Wani irin ashariya ta kundumo ta watsa a iska, dan babu kowa a ɗakin. Miƙewa ta yi a ƙarshe ta yafaci gyalanta da kuɗin da za ta shiga abin hawa. An kai gaɓar da za ta kai kanta gaban Babandi. Ta ji ta yadda za ta haɗa shi da dukkanin abin da ya cancanta, ta roƙe shi akan ya yafe mata ya fice a rayuwar Taslim. Sannan ya nema mata mafita akan wannan masifa da take damunta. Daga wannan sai wannan? Umaira ko su Abba da Fadil na ci gaba da taɓa hirarsu, kawai sai ganinta suka yi. Fadil da ke kallon ƙofa shine so maganinta. Daga yanayin ta san babu lafiya. Tsaye ya miƙe har ya mance da Abba, cikin sauri ya nufi matarsa. Abba mata ne ya miƙe ganin halin da Humaira ke ciki. Baɗo, lafiya? Ya tambaya a ruɗe yana riƙo kafaɗinta. Babu baki, sai kawai ta shiga girgiza kai. Sai a sannan hawaye suka zubo mata, amma fa bata ce komai ba. Abu ma ya ƙaraso. Mamana, ya aka yi na ganki haka? Me ya faru? Kalmar mamana da Abba ya furta ya sa ta jin wani sabon rauni ya taho mata. Gaba ɗaya gaɓoɓin jikinta suka mutu, tana cin mutuncin da mami ta yi wa mahaifiyarta a yanzu. Sai kawai ta shiga kuka sosai har kafaɗinta na girgiza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na tabbata aikin Maryam ne. Ina zuwa. Daga haka Abba ya gaba. Da wani irin zafin nama Fadil ya haɗa ta da jikinsa ya rungume tsam. Nan da nan nashi idanun suka kaɗa. A duniya ya tsani abin da zai taɓa Humaira tun a baya, ballantana kuma yanzu da ya san wace ce ita. Ya isa haka dan Allah, ya isa, ki yi haƙuri baɗuna. So kike ki kashe ni ne? Ƙirjina zafi yake min idan kina kuka. Jan haka sai ta ɗan so mu rage ƙarfin kukan. Ya ɗago ta ya shiga share mata fuska yana lallaɓa ta. Ya sumbaci saman leɓenta. Ya koma ga dukkanin kuncinta biyu da saman idanunta zuwa goshi. Gaba ɗaya ya rikice, neman abin da zai haifar mata da nutsuwa kawai yake. Da haka sai ya ƙara sanya ta a cikin jikinsa yana ɗan shafa gadon bayanta. A hankali ta zame jikinta tana ƙara goge hawayen da suka zubo mata, gami da bin shi da murmushin yaƙi, don ta kwantar masa da hankali. Habibi, a falon Abba muke fa. Ya ɗan lumshe idanu ya buɗe. Har lokacin bai ga abin da zai sakar masa zuciya ya murmushi ba. Sosai ɓacin ran Humaira ke sauya masa yanayinsa. Kusan zai iya cewa yana finta jin zafin duk wani abu da zai rusa farin cikinta. Gida za mu tafi. Shiga ki yi wa Abba sallama. Da ɗan yi na rai da fuska. Abin mamaki, abin da bai taɓa faruwa ba ta gani. Haɗe rai sosai kamar ba Fadil ba. Kar ki min magiya baɗo, na riga na faɗa. Gida za mu tafi.
Ki shiga ki bi umarni na kawai. Shi kuwa Abba yana isa falon da shirin shiga wajen Mami, sai ga ta nan buguzun buguzun ta fito riƙe da mayafin da ta kasa yafawa. Ya yi daidai da fitowar Taslim don ta je wurin mamin. Ganin Abba da mamin suna kallon kallo sai ta yi tiris. Abba ya ɗan dubi su Walid gami da ba su umarnin su je wasan su. Bayan sun fice mai da dubansa ga mami. Maryam, me kika yi wa Humaira? Ya faɗa hakan saboda wasu lokutan yakan kira sunan Humairan ne, musamman irin wannan lamari haka mai muhimmanci. Ta bi shi da kallon tara saura, domin a yanda zuciyarta take ta farfasa ba shi ba, ko ma waye ya nemi faɗa mata baka akan wata Humaira, to ba za ta bar shi ba. Ita ɗin banza? Yanzu kai Isu, saboda ka kasance butulu, har za ka iya duban fuskata ka ce me na yi wa Humaira? To uwarta Fatima ma na zaga, ko za ka rama mata? Tana magana ne kai ka ce duka za ta kai wa Abban. Ya ɗan rintse idanunsa sannan ya buɗe. Kin zagi uwarta, ba zan rama mata ba, amma zan ɗauki mataki a kanki. Nan dai gidana ne. Korata za ka yi? Na ce korata za ka yi, butulu. Tattare numfashinsa tana haya gaga har da turo ƙirji ta ɗan ƙara tsawo, dan Abban ya fi ta tsawo sai ta ɗaga kai take kallonsa. Ba zan kore ki ba, idan ma kore ce akwai lokacinta. Sai dai ki sani, ba zan lamunci ki dinga zagin ‘yata ba. Ki kiyaye harshenki akan ta Maryam, dan ba za ta ƙare miki ta daɗi ba. Zan iya ture waccan magana da na faɗa miki na aiwatar da abin da ba za ki taɓa zato ba. Mami ta daka wani tsalle ta yi wurgi da mayafinta da ɗan kwalinta, ga waya tana faɗuwa. Ta buga tafi kamar wacce matsalar ƙwaƙwalwa ta same ta. Ka sake ni mana Isu, sai me? Na ce ka sake ni. Butuli kawai wanda ke mance halacci. Ba dan ni Maryama ba, kana tunanin za ka samu wannan ni'imar da ka samu? Wallahi ba dan ni ba da yanzu kana yawo a tsimma. Amma saboda kai baka san halacci ba, har yau ni Maryam kake batun saki akan wata shashashe banza ragowar maza. Hu. Wani wawan mari ya ɗauke ta da shi, da yasa Taslim ta taho da gudu ta riƙe kafar Abba tana kuka. Abba, dan girman Allah ka rufa mana asiri, ba dan halin mami ba, ka yi haƙuri ka yafe mata. Mami kuwa tun daga marin ta yi ɗib saboda bata yi zatansa ba. Ita ƙoƙari ma take jinta da ya ɗauke na wucin gadi ya dawo, ga wani haza-haza da take gani. Abba ko magana da ya niyyari yana ɗaga yatsa ya fasa, sakamakon riko da magiya da Taslim take masa babu ƙaƙƙautawa. Sai kawai ya ɗan bugi Taslim ɗin da ƙafa don ta sake shi. Ai kuwa da sauri ta saki ƙafar tasa, saboda cikinta da ya ɗan taɓa, ta kuma ji zafi. Ta yi baya da sauri tana riƙe cikin. Ya juya ya fice zuwa ɗakinsa. Mami kuwa sai ta hau bugun Taslim. Don ubanki wa ya ce ki riƙe shi? ‘Yar iska kawai, ki bar shi ya sake ni. Taslim na kuka ta riƙe ta. Mami, ciki na fa. Ladidi da ke kicin tun ɗazu tana jin abin da ke faruwa ta shigo da sauri ta hau roƙon mami. Ta dai ji mamin na batun wai Taslim ba za ta haife mata ɗan boka ba, dole a san yadda za a yi ta koma Hamza. Sam idanunta ya rufe, bata ma san me take furzawa ba. Mamaki da tsananin tsoro ya cika zuciyar Ladidi. Wai kuwa mami kalau take? Tabbas ta lura da ciki a jikin Taslim. Amma magana da mami ta yi wai na cikin boka ne, ya fi komai girgiza ta. Tsabar kaduwa sai ta tsaya cak, riƙe da hannu a haɓa tana kallon su. Yayin da mami ta kwashi tarkacenta ta fice. Sai dai wannan karan gidan Hajiya Lubuna ta nufa. Taslim ko ɗaki ta shige da kyar tana jan kafar borin kunya, dan ta sani mami ta gama kwaye mata zani a kasuwa. Ladidi ta san komai yanzu. Jar ubanca, abin da Ladidi ta ce kenan, kawai ta juya gwiwa a sake don kwaso kulolin girkin da ta yi zuwa falo. Daidai lokacin da Humaira ta juya da zumar zuwa kiran Abba don ta ce masa za su tafi, sai ga Abban ya shigo. Ganin yanayinsa ta sani yana cikin damuwa, shi ma bai ko zauna bai dubi Fadil. Ɗauki matarka ku tafi, Fadil. Ya fahimci yanayin Abban ƙwarai, ya amsa da to, ya fice riƙe da jakar Humaira. Ita ma ta durƙusa ta yi wa Abban sallama tana hawayen wannan kwantaccen damuwa da ta gani a tattare da Abban. Mami ta zame musu bala'i. Abba, ka yi haƙuri. Ya ɗan yi murmushin yaƙi. Ba komai mamana, jeki, Allah ya muku albarka. Ta amsa da amin ta fice. Wannan zuwa dai bai musu daɗi ba sam. Suna tafi tana satar kallonsa, hannunsa riƙe cikin nata amma baya ko kallon inda take. Sai ma fuskarsa da har lokacin babu ɗigon walwala. Har suka je gida bai fasa yadda yake mata ba. Ya fita a mota tana kallon sa ya zagaya buɗe mata murfin. Ta fito sannan ya maida ya rufe. Ɗakin sa ya wuce kai tsaye tana kallon sa, tana kuma lura da shi. Sai dai ta kasa jure wannan fushin da ya shiga sanadin kukanta da ɓacin ranta. Ta ji kamar an ƙara ninka mata ƙaunar Fadil. Ya tafi a yanzu gani ma take kamar sanda yake mata wasa ne, shafar mai ne akan wanda take masa. Ta kasa wucewa ɗakinta kamar yadda ta yi niyya, sai kawai ta bi bayan shi. Ta iske shi ya fi da riga daga shi sai farar singlet. Siffar kyakkyawar halittarsa ta fito ƙal, wanda bayan ita ba ta fatan a samu wata da idanunta za su dinga tozali da shi. Ya ji shigowarta, amma ya daure ya ƙi juyawa. Bai ɗago ya kalle ta ba, amma fa kokawa yake da zuciyarsa. Ta ƙara so ganin kansa a ƙasa, sai ƙoƙarin cire agogo yake.
Ta sa hannu a haɓasa ta ɗago da kansa, idanunsa suka sarƙe da na juna. Hawaye take fitarwa sosai, tsabar ganin kamar yau ta rushe duk wasu alƙawura da ta ɗaukar wa kanta, na ba za ta ɓata ran mijinta ba, abin santa da ƙauna. Amma tun ba a je ko ina ba, ta hasasa mishi ɓacin rai. Habibi, ka yafe min dan Allah. Shi kuwa bata san cewa kukan ne baya so ba. Ya yi saurin goge mata su, zuciyarsa na ɗan sassauta ɓacin rai. No baɗo, please ya isa, karki min illa. Ni ba damuwar ki ce na tsana ba. Ba na son abin da zai ƙara sanya min ke kuka. Ba za ki gane zafin da zuciyata take yi ba idan kika shiga damuwa. Wallahi nakan daina ganin girma da mutuncin wanda ya haddasa damuwar dole a gare ki. Ke ce ba na son na ga kin shiga damuwa. Duba ki gani, mun fita da farin ciki mun dawo da ɓacin rai. Wannan mamun taki ni sai kuma ya haɗiye abin da yake niyyar faɗi. Kawai sai ji yayi ta kai bakinta kan nasa. Nan da nan ya ɗauke wuta, ta sa hannuwa tana shafar wuyansa. Bai san lokacin da ya riƙo ta gaba ɗaya ba, jikinsa har wani rawa yake. Yau dai baɗe da kanta take sarrafa shi. Wannan al'amari ne da ya jima yana son ganin ranar zuwansa. Ita da so da yawa ke kasa yi masa sumba, sai yayi kamar zai yi mai dan roƙo, nan ma ana yi take saurin juya baya ta rufe ido. Abin da ya biyo baya kuwa ba zai rubutu ba. Shikenan suka mance da duk wani ɓacin rai da damuwa, sai wacce ta zama dole. A can Bici kuwa, Anti Mai Jida ce ta yi shiru ta zuba Baba Amina ido, wadda tun safe ta yo sammako ta zo garin, ita da Rehana da tun ta kammala jarabawa. Hakan mai yiwuwa ne kuwa Amina? Ke fa kin san komai tsakanina da Maryam. Kina ganin yaranta za su karɓe ni? Baba Amina ta yi murmushi. Wannan fa duka mai sauƙi ne Mai Jidda. Ai shi aure nufin Allah ne. A baya da gani har shi yayin ba mu taɓa kawowa akwai ranar da zance makamancin hakan zai gifta a tsakaninku ba. Kar ki ga na riga shi zuwa ki zaci wani abu. Kawai dai ya wakilta ni ne, saboda baya son ya fara zuwa da kansa a samu rashin goyon baya. Ni dai ki cire tunanin wata Maryama da yaranta a zuciyarki. Rehana ma ai yarki ce, amma baki ga yadda take murna da wannan haɗi ba? Mai Jidda, ki sa a ranki rayuwar ɗan uwanki musulmi zaki taimakawa. Ke ɗin mace ce ta gari da muka yi amana da tarbiyyarki da kyawawan ɗabi'unki. Mun kuma sani zaki riƙe yayana da amana. Ba sai mun tsaya ɓata baki wurin labarin wace ce Maryam ba. Kusan ma kin fi mu saninta akan kowa. Amincewarki kawai muke buƙata a yanzu. Don Allah kar ki tuna kowa, ki daure wannan zuciyar taki, ki samar wa yayana gurbi a cikinta. Dariya Anti Mai Jidda tai. Amina kenan. Shikenan, na ji daga gare ki, sai ya zo ɗin. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Ye, amin anti amaryanmu. Godiya godiya. Saka juya gaba ɗaya. Rehana ce ta rungume Anti Mai Jidda ta baya tana murna da wannan sambatu. Ita ma Ummi da ta fito tana dariya. Ashe akan kunnuwansa aka yi komai. Ja'iran yara. Dama laɓa kuka yi mana? Wani Amina. Anti Mai Jidda kuwa murmushi kawai take. Bata ce komai ba duk da rashin shirinta a magana. Rehana ta zagayo ta zauna tana dariya. Ni dai babu ba laɓa na yi muku ba. Ummita ce fa ta yi baƙo, shine muka fito tarbasa. Ja haka suka ƙara duban Ummita. Da sun kuya da kai tana murmushi a kunyace. Ta shirya tsabko abinta cikin wata koriyar atamfa, sai mayafi, ta yi kyau shar da ita. Ridwan ɗan har ya iso? Faɗin Anta Mai Jidda. Ta gyaɗa kai tana murmushi. To ki je, kar a bashi yana ta zaman jira. Suka fice har Rehana tana cewa bari ta je sai ya biya tukuicin kwalliyar da ta yi mata. Suka bi su da kallo suna murmushi. Ab, wai ina Ahmad, tun zuwa na ban gan shi ba. Yana gidan ɗanki, wato ɗan Anti Mai Jidda Babba Bashir, a can ya kwana. Ai na ji yayana yana cewa a ƙarshen satin nan shi Ridwan ɗin zai turo ko? Shi ma dai Al'amin ɗin mai neman auren ‘yarki, wato Rehana, a satin nan za a zo a yi magana. Ba dogon lokaci za a sa ba. Wata ɗaya kawai yaya ya ce idan har ba su ne suka zo da wasu uzurarruka ba. Sosai Anti Mai Jidda ta ji daɗi, ta yi addu'a kan Allah ya amince. Su Babu Amina da Rehana ba su suka bar garin ba sai yamma, cike da tsaraba da Anti Mai Jidda ta haɗa masu. Bayan tafiyarsu ta yi waya da ‘yan uwanta kan buƙatar da Baba Amina ta zo da ita. Babu wanda ya kawo kushen abin, sai ma masu fatan Allah ya tabbatar da alkhairi. Mami zaune a falon aminiyarta tana kuka ka shirɓa. Hajiya Lubuna ko sai aikin girgiza kafafu take. Can dai ta ja tsaki. Maryam, kukan nan fa ba zai mana wani magani ba. Ni yanzu kin ƙara dagula min lissafi na. Da wannan aure na daɗin Kabir wato mijinta, zan ji? Ko kuwa da wannan rigima da ta bullo miki? Ni fa a gani na kawai ki je ga baban diki ba shi haƙuri. Ita kuma Taslim ki mai da ita can ƙauye wajen Anna ta haihu. Kafin wannan bar gurbin labari ya fashe a gari kowa ya ji warinsa. Na yi tunanin haka Lubuna. Sai dai kuma Anna ta rantse min muddin na turo mata tsatsan iso wajenta sai ta tsine min. Kina gani yanzu ma fama suke na yanda auren Janar zai koma. Daga zuwa raka Anna da ta yi sai saƙon saki ta samu daga baban ‘yan biyu. Dama danginsa a wuya suke da ita. Yanzu batun da nake miki fa har sun aura masa wata ‘yar uwarsa. Wannan tashi hankali ma ni ya min yawa Lubuna. Ta ko ina babu sauƙi.
Aikin Babandi ya kwaɓe, kisan ma ta daina aiki, ga fituwa cikin matsala, ga Kasim da shaye-shaye, na shiga uku ni kam. Sai ta ƙara fashewa da kuka. Amincinsu babu yaudara. Aminci ne irin wanda hali ya zo ɗaya tun farko aka ƙulla. Sai Libna ita ma ta ji hawaye sun zubo mata. Su dai masu wuni cikin farin ciki, matsala ba wata aba ce a wajensu ba, nan da nan sun ɗauki waya sun kira Babandi ko sun ƙulla wani makircin. Shi kenan suke magance ta. Yau kuma su ne cikin taburjik, amma babu wani sauƙi. Ita dai idan Honorable ya auri Hajiya Farida mai daham, tata ta ƙare. Mace mai tarin dukiya da usuli mai kyau. ‘Yar gidan malamai da maza da yawa suke kai mata hari. Tana da bala'in nutsuwa da kamun kai, uwa uba aji da girmama mutane. A yadda ita ko bata kallon dangin Honorable da gashi, ai ta san rayuwa dai da jin daɗi babu ita babu shi a gidan nan. Ki bari kawai Maryam. Yanzu dai kin ji Babandi na kira ki a gaban shi baya gari, wai ya je ganin gida. Idan ya dawo sai mu je mu same shi. Yanzu a tunaninki ba ƙarya yake ba? Hajiya Lubna ta girgiza kai. Kayya, ba na tunanin haka ko kaɗan. Ke san ai ban ce masa da ke zan zo ba. Ban ma nuna masa muna tare ba, balantana a ce saboda ke zai mun ƙarya. Ki dai bari za mu je ɗin. Zan kuma tuntuɓi Hajiya Zainab batun zuwa kamar da zami. Ya kamata mu je a kwanan nan. Da wannan suka rarrashi juna, mami ta wuce gidanta. To ai dama haka lamarin yake. Daɗi ko wuya babu abin da yake ɗorewa. Haka Ubangiji Subhanahu ta'ala ya faɗa. Babu abin da yake dawwamamme sai iko da ƙudurar Ubangiji. Haka dama komai nisan jifa wata rana ƙasa zai dawo. Kuma abin da ka shuka shi kake girba. Lallai har yanzu mami biki yadda annabi ya faku ba, tunda har yanzu kuna kan hanyar ɓata. Kuna nan kun riƙe mutum, boka shine wanda zai muku abin da Allah bai muku ba. Abokan hira, ya kuke ganin ƙarshen waɗannan mutane zai kasance? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.